Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun ga mai girma shugaban ƙasa ya kai ziyara a Libidi a cikin jihar Tillabéri da garin Libidi, kuma ya je Samira, ya zo ya yi ziyara, kuma bi izin Allah ta'ala Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. To maƙiyan ƙasa munafukai, tsinannu waɗanda zuciyoyinku ba alhairi, babu gurin alhairi ga zukatanku game da Nijar. Muna sauraron ku ji tsiyar da za ku fito ku faɗa. Sai wani tsinanne daga cikin ku ma wai ya fito yana labarin cewa wai ai dan ya san wurin arziki ne, wurin zinariya ya kai. Me yasa can da ubannanku suka yi mulki, jagororinku lokacin da shugabanninku suke mulki ba su je wajen ba? Su je su nuna kansu a wajen, a gansu a wajen in sun isa. Wurin da kowa ya san suwaye suke faɗa a ji a wajen a baya a zamanin mulkin Bazoum. Kowa ya san 'yan ta'adda su suke kula da wa'annan yankunan, su suke faɗa a ji a wannan lokacin. Yau an wayi gari sojanmu na Nijar suke faɗa a ji a wajen, kuma su suke yanke hukunci a wajen. Mun gode wa Allah. A zamanin ku ne kuke alfaharin cewa sojoji 'yan ta'addan da suke wajen sun yi sojojinmu kayan aiki. Yanzu fa, eh? To tsinanne, maƙiyin Allah, wanda ba Allah, ba Allah, ba Allah a ranka, ba ƙasarka a ranka, sai masifa da sheri ɗai na kai mai dalili kake nema ka faɗo wa ƙasar nan. To an kama mai gidanka Mahmud Sala, wanda shi ne kuke alfaharin ta'addanci da shi, kuke ƙoƙarin kullum ku tura shi, kuka ta tura shi a rami har ya kai wannan hali. Yanda Mahmud Sala ya kamu ya shigo hannu aka kama shi, ka tabbatar a wannan ƙasar da kake zanne a Cote d'Ivoire, wallahi za a wayi gari za a kama ka a miƙo ka ga hukumomin Nijar. Wannan kar ma ka sa tambaba, ka jira lokaci ne zai zo. Wannan shugabannin da suke mulkakka a wannan ƙasar, kake ganin su ne suke zaune saboda su suke ɗaure muku gindi da ta'addanci domin a wace ƙasar nan. Za a waye gari kana ji kana kallo wannan zaɓen ba wata ba ne shugaban ƙasar Cote d'Ivoire bi iznillahi ta'ala. Kuma wanda Faransa take goyon baya ba shi zai mulki ƙasan ba. Kuma a wannan lokacin za mu ba da takarda muna buƙata a turo muna kai cikin Nijar, kuma za a kawo ka mai dalili har cikin Nijar bi iznillahi ta'ala. Duk waɗanda suke da manufa ta sharri game da ƙasar nan to su shirya. Ku da kuke zaune a Najeriya kuke kiran masifa da sheri wa ƙasar nan, to ku jira lokacin da Tulumbu zai faɗi. Wallahi lokaci ne yana zuwa. Wanda suke zaune Benin ku jira zaɓe na zuwa, za a zaɓe a ƙasashen kuma za su faɗi masu gidajen naku. Kuma za su zo su ƙulla alaƙa da ƙasashenmu ta arziki ta mutunci, wadda ta wannan hanyar kuma in muna buƙatar ku za mu tura takarda muna so a kawo muna ku, za a kawo ku a Nijar. Kuma Nijar ta hukunta ku. Dukkaninsu babu wanda yake da sauran shekaru, Mon General yana da shekara 5. Su kaninsu dukkaninsu kowanne daga cikinsu ba wanda zai wuce shekara 2 nan gaba za a yi zaɓe a ƙasarsu. Kuma insha Allahu za su faɗi. Kuma za ku gane cewa 'yan Nijar kin mu mutanen Nijar ta Allah ce muka ga Allah na muka dogara, kuma Allah da muke roƙo ya taimaka mana shi zai taimake mu. Kuma ta wannan cin amana da zalunci da aka yi mana, wannan sakamakon da zai biyo ga wannan shugabannin dukkaninsu sai sun faɗi a ƙasa. Suna ji suna gani za a kada su zaɓe bi iznillahi ta'ala. Domin mu ga Allah muka dogara, kuma shugaban ƙasarmu ya je cikin daji, cikin daji, cikin wurin da ake ikirarin ta'addanci a baya, ya je ya dawo lamu lafiya. Ba abin da zai faru. Kuma gobe ma in yana ra'ayin zuwa wani wajen zai je. Ku da kuke kiran baya fita yana cikin gida, amarya ce, menene menene, duk abin da za ku faɗa ku faɗa. Fitarsa alheri ce gare mu, mu lokacin da ya ga dama zai fita, fitar da zai ta alheri ce, ba fita ce ta neman kuɗi ba. Ku shugabannin ku ko yawo su ta wannan ƙasa su ta wannan ƙasa su yo maula, kuma maular da za su hita ba sai an swaci kuɗin Nijar an biya su, sai an kwashi dukiyar Nijar an biya su akan wannan tafiyar da suke. Don ka mu ga Allah muka dogara, kuma Allah zai kare mu, kuma shine zai zama mu zaman lahiya, shi zai tsare mu na ƙasar mu. Munafukan Allah, maƙiyan Allah, akan ku za ta koma, mu dai ga Allah muka dogara.